Wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azimi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, yan uwa, mune wa dukkanin al'ummar musulmai na duniya murna da irin wannan rana ta 11 ga watan Rabiul Awwal, wanda gobe ne yake zama 12. Yau ne daren haihuwa na manzan Allah, wanda magabata salaf sun jarraba harkar maulidi, sun ga ci gaban al'amuran su a addini da rayuwa, saboda girmamawa ce ga manzan Allah. Saboda haka a madadin wannan zawiya da mu kanmu gaba ɗaya da duk masoya, muna yi wa dukkanin al'ummar musulmai masoya manzan Allah murna da zagayowar ranar haihuwar manzan Allah. Musamman mu a nan Najeriya akwai hutu da ake na federal government gaba ɗaya gobe saboda murna da manzan Allah. Muna farin ciki da manzan Allah, ya Rasulullah, muna farin ciki gare ka. A ainihin gobe kenan 27 ga watan Satumba miladiya 2023, gobe kenan, domin yau 26. To saboda haka mana yau yan uwa murna, kuma muna jan hankalin musulmai waɗanda ba sa yi su kame bakinsu. Wanda ba ka yin maulidi ba ka da ra'ayinsa sai kame bakinka. Me ake a cikin maulidi? Kirari ga manzan Allah, salati da karanta sirarsa. To manzan Allah ya ce min husni islamil mar'i tarku ma la ya'ni. Yana daga kyawun musuluncin mutum ya bar abin da ba ruwansa, abin da baka da fahimta a kai. Musulunci ba a gina shi dan fahimta ɗaya ba. Gaba ɗayan al'umma Allah bai yi nufin ta zauna akan fahimta ba ɗaya ba. Wani ma har yanzu bai yarda da Allah ba ma. Yawa kai da kake ta baba ma a cikin musulmi, wannan yana cewa yana yin abu dan manzan Allah, kana ba haka ba ne. To wani bai ma yarda da manzan Allah ba gaba ɗaya ma, shi bai yarda ba. Saboda haka muna jan hankalin al'umma, lallai ya zamana mutane su tsaya su yi wa al'umma kyakkyawan zato. Sannan yan maulidi musamman masu zagaye su fita daga cikin duk wata siffa mummuna wadda manzan Allah bai yarda da ita ba. Duk wata siffa da wani tambele da wani abu na shirme, maulidi ba makasudin sa haka ba. Maulidi makasudin sa a sanya farin ciki a cikin masoya manzan Allah, a ciyar, a shayar, a tufatar, a karanta sirar manzan Allah, a yabi manzan Allah, a yi salati ga manzan Allah. Wannan shine wato makasudin maulidi. Duk abin da yake ba haka ba, an shigar da baɗala da barna, wannan ba shi daga cikin koyarwar maulidi. Muna faɗa, muna faɗa don shi na ciki ya san me yake yi. Shi ko na waje in ya ji ya yi mana uzuri, ya ga masu barna ba zai liƙa su a cikin mu ba, to ruwansa. Idan kuma ya ce a cikin mu suke bayan mun ce mu ba haka maulidi yake ba. Maulidi dai yaban manzan Allah ne da salatu salimi. Saboda haka lalle masu da'awa da suna yin maulidi, maulidi ba gaɗa ba ne, maulidi ba tambele ba ne, maulidi ba sharholiya ba ce, maulidi ba harma gaza ne ba. A'a, abu ne wanda ake so a karanta mutane tarihin manzan Allah, su ɗabbaka aikin manzan Allah, haƙurinsa, amanarsa, tawazu'unsa, kyautarsa, tausayinsa, komai nasa, dan da abin da ya daga ci manzan Allah mai alheri ne. Saboda haka muna yi mutane murna. Allah maimaita mana, Allah maimaita mana, Allah maimaita mana. Allah ba mu abin da za mu manzan Allah hidima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.